To da Abdullahi bin Umar ya shigo wurin shi ya gaida shi, zai tafi, sai yake ce masa, "Ala tad'u li yabna Umar, ya dan Umar, ba za ka min addu'a ba? Matsayinka na babban sahabi, ga darajanka, ga kaza, ga kaza, ina rashin lafiya kuma alamun ba zan tashi ba." Me ya kamata Abdullahi bin Umar yi? Ya masa addu'a, ko ba haka ba? Ya zo ne ya gaida shi, ya jiki, ka sannu fa, ka sannu. To ya ga kuma ya tashi zai tafi, ya ce, "Ai ba ka min addu'a ba, ka min addu'a mana." Sai ya ce, "Sami'ta Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam ya ƙulu la tuqbalu sadaqatun," yanda wacce ruwayan ta zo kenan, ba a karɓan sadaka min gululin, daga dukiyan sata, dukiyan cin amana, wala salatun, tunda na'ibu fa'il ne, haka nan ba a karɓan sallah bi ghairi tuhurin, in babu tsarki. Sai ce, "Ka manta ka taɓa zama gwamna a Basra? Ina zan maka addu'a?" Ka san akwai aiki ko? Wallahi abin da ya gaya masa kenan. Ya ce, "Ka yi gwamna a Basra, ka manta, kuma na ma addu'a?" Ya ce, "A Annabi ya ce la yaqbalu Allahu sala." To sai aka ce, me yasa ya kawo mishi wannan hadisin? A nan ne abin zai ƙara fitowa. Aka ce dalilin da yasa Ibn Umar ya kawo masa wannan hadisin shine, shi a lokacin da yake gwamna a Basra mutum ne mai kyauta. Ina fata an gane. E, kowa na shanawa. Bayan ya bar gwamnan kuma sai ya kasance yana ta ba wa mutane kuɗi, musamman a aikin hajji. Zai zo filin Arfa, a lokacin wuri ne da yake sahara, ga tsananin zafi, ga rashin ruwa. In ka tambayi waɗanda suka aikin hajji shekara 60 baya, za su baka wannan labarin. Allah jikan Alhaji Ahmadu Haruna, iya Haruna, watar muna hira da shi a gidan shi, yake ce min, na ce yaushe fara zuwa aikin hajji? Ya ce min 1961. Ina fa kaga shekara nawa kenan? 63 yanzu ko? Sai yake bani labari ga yanda Arfa da Mina suke a lokacin, za ka yi mamaki. To kaga nan kurkusa ma kenan, balle shekara wajen 1000 da ya wuce. Sahara ne ba komai. To shi saboda tsaban kyauta irin nashi, yakan zo ta shayar da alhazai ruwa a daidai wannan lokacin ana aikin hajji. Arfa ba ruwa, ga zafin rana, ya sai ruwa ya zo yana taraba mutane. Ya ce duk wannan abun da ka yi Allah ba zai karɓa ba, dukiyar sata ne. Wallahi abin da Abdullahi bin Umar ya gaya masa kenan. Ina fata an gane. Wato abun ba na wasa ba ne ba. Kun fahimci wannan abin da ke? To ire-iren waɗannan hadisan ne ba a gaya masu mulki. Da Allah ƙara maka lafiya, muna jin kyawawan ayyukanka. Tun munafunci ne wannan, mujamala kenan. Shi mai faɗan ya san ƙarya yake, shi ma wallahi tallahi ya san ƙarya yake. Ina fata an gane. Kuma shi ma da ake masa addu'a ya san ƙarya ne. Wallahi tallahi ya san ƙarya kake. Kana magana suna kallon ka ne kawai. Kun fahimci wannan abin da kyau? Haka 'yan siyasan mu suke na Najeriya, duk abin da kake faɗa kawai kallon ka suke. Kun fahimci wannan? Akwai wani malami da ya taɓa magana da wani daga cikin manya, ba zan kira sunan shi ba, abin babu daɗi, mu wuce wannan babu.